والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, mai martaba sarkin biyu, manyan malamai da suke wannan wuri, ɗan uwana ɗalibai da sauran jama'a da suka halarci wannan taro, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alal haƙiƙa wannan taro ba taro ba ne na mu yi wa'azi ko mu yi ta jan ayoyi da hadisai. Alhamdulillah, ɗan uwa Malam Lawan ya yi kyakkyawar shimfiɗa, ya faɗi abin da ya shafi falalar kula da maraya da ainihin albarkar da take ciki da abin da Allah subhanahu wata'ala da manzansa suka yi wa wanda ya tsaya kan marayu da kula da su tanadi. Ya kawo mana ayoyin Alkur'ani waɗanda suna nan da yawa, ya kawo wasu daga ciki, ya kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka wannan wani abu ne da an san shi a karance, a ilmance, kullum ana faɗa. Abin da yake buƙata shine aiwatarwa, aiwatarwa, wanda kuma wannan taro kamar shi yake bayanin wannan ɓangare na aiwatarwar. Babu shakka a tarin abin da muke ji, muke gani, muke baƙin ciki da faruwarsa, wannan bai hana a samar da alkhairi mai yawa cikin wannan al'umma ba. Muna tattare da alkhairi mai yawa. Abin da yake buƙata shine wannan alkhairin da muke da shi, mu fito da shi, mai amfani da shi cikin abin da zai amfani rayuwarmu da ta 'ya'yanmu da ta jikokinmu. Rayuwarmu ta nan duniya ta yi kyau, ta lahira ta yi kyau. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, ya ce wata rana muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana kan minbari, mu ko muna zaune a ƙasa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, lalle ni babban abin da nake ji muku tsoro bayana a buɗa muku duniya, a buɗa muku ƙawace-ƙawacenta da ainihin ƙyalƙyalinta. Sai wani daga cikin sahabbai sai tambaye ya ce, ya Rasulullah, awa ya'ti alkhairu bishar? Alheri zai iya zama kuma zai zo mana da sharri? Idan ya zanto samun duniya da abin da yake cikinta alkhairi ne, to ya za a yi kuma ta wannan abin mu haɗu da abin da yake sharri har a ji mana tsoronsa? Annabi ya yi shiru, bai ce masa komai ba. Har sahabbai ma suka riƙa zarginsa, gashi kayi magana, Annabi ya yi shiru, kai kuma kana ta magana, alama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yayi fushi da maganarka. To sai muka kula cewa wahayi ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin. Saboda haka sai muka gugumi ya rufe ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, daga baya ya share gumi daga jikinsa, sai yake cewa alkhairi baya zuwa da sharri, wato alkhairi ba shi yake haifar da sharri ba, alkhairu la ya'ti bishar. Sai ya ce da shi, wa inna min ar-rabi'i ma yaqtulu aw yulim. Amma fa kamar yadda ka sani, cikin abin da damana take fitarwa na tsirrai, akwai wanda in an ci shi ko dai yayi kisa ko kuma ya kusa yayi kisan. Gashi dai damana alkhairi ce, amma a cikin abubuwan da za su tsiro bayan saukar ruwa akwai abin da in dabba ta ci ko mutum ya ci zai kashe shi, akwai abin da kuma in ya ci zai rashin lafiya. Sai ya ce ila akilatal khadra akalat wa rata'at fathalatat wa balat wa rata'at. Yace sai dabbar da za ta zo ta ci abinci, ta ci abin nan ganyayyaki, ta ci shuka, sannan idan cikinta ya cika ta je ta fitar da wannan abin da ta ci ta kasayar da shi. Sannan sai ya ce da shi, wa innal mala khadiratun hulwa. Kaga dukiya kamar gona ce wacce take da wato shuka wacce take koriya shar da kayan marmari masu daɗi. Yace fa ni'ma sahibul muslim ma a'ta minhu al-miskina wal yatima wa ibn as-sabil. Yace madalla da dukiyar da take hannun musulmi, madalla da dukiya tare da musulmi, matuƙar zai cire wani abu na dukiyarsa ya ba wa miskini mabukaci, Ya ba wa maraya, ya taimaka masa, ya kuma taimaka wa matafiyi. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa samun duniya ba shine matsala ba. A'a, mutum ya riƙe duniyar ƙanƙam ya ƙi sakar ma wasu ta hanyar taimako, nan ne za ta zama masa matsala. Kamar dabbar da za ta ci ta ci ta ci har abinci mata yawa kuma ta kasa fitar da shi, ka san ta shiga matsala. To haka dukiya take a hannun mutum. Saboda haka muna tattare da alkhairi mai yawa, amma abinda muke da matsalarsa shine aikata wannan alkhairin a ƙasa, a gan shi a ƙasa irin wannan. Muna da dubunnai a ƙasar nan wanda za su yi abubuwa irin wannan a ko'ina, amma ina zuciyar yin? Zuciyar yin ne babu. To samun irin wannan zai zama wato ƙarfafa gwiwa ne da zaburarwa ga wasu wanda su ma Allah subhanahu wataala ya nufe su da alkhairi su fito su yi aiki irin wannan. Babu shakka wannan abin shi al'umma take buƙata. Kuma mu sani duka wani bala'i da muke ciki da wata musiba da muke wayyo wayyo a kanta, abin da zai sa Allah ya taimake mu mu fita daga wannan musiba shine irin waɗannan ayyuka. Su ne taimakawa galabaitattu, marayu, marasa galihu. Yayin da za mu taimaka musu, to sai Allah ya taimake mu. Annabi yana cewa inna ma turzaquna bi du'afaikum. Kuna samun arziki ne a dalilin masu raunin cikin ku da addu'a su da ikhlasin su. Saboda haka tashi ka taimakawa na ƙasa, ka taimakawa gajiyayye, zai kawo alkhairi mai yawa a ƙasa. Ni na tabbata irin bala'o'i da dama da suke tunkarar ƙasarmu ta fuskoki da dama, Allah yana kaɗe mana su saboda samuwar irin waɗannan ayyukan nan da can. Don haka waɗanda za su tashi su yi wannan aiki da mai kama da wannan suna taimakon al'umma ne gaba ɗaya. Suna tare musu wani bala'i ne wanda watakila ba don waɗannan ɗin ba, ba don waɗannan ayyukan ba, to da ya riske mu. Saboda haka duk wanda ya tsaya da irin wannan aiki, mu yi masa addu'a. Mu yi ta masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Allah ya bashi jajircewa, Allah ya buɗe masa a cikin al'amuransa, Allah subhanahu wataala ya yauƙaƙa masa arzikinsa, Allah ya bashi tsawon rai mai amfani. Mu ci gaba da yi masa addu'a, kanmu muke yi wa. Duk abin da zai aiwatar na alkhairi to sai ya yi naso a cikin rayuwarmu, mun sani ko ba mu sani ba. Sannan kuma mu dafa masa, mu dafa masa a aikace. Ba daidai ba ne idan mutum ya zo aikin alkhairi irin wannan a zira masa ido, a bar masa nauyin a kansa, komai a ce shi zai yi. A'a, kowa zai ba da gudunmawarsa gwargwadon abin da Allah ya hore masa, gwargwadon ƙarfin da yake da shi, gwargwadon ƙwarewar da yake da shi. Ɗan uwa injiniya Bashir, muna yi maka godiya ƙwarai da gaske da lokaci da ka bayar, da damammaki da ka bayar tun lokacin da na haɗa shi da Alhaji Mustapha. Allah ya saka musu da alkhairi, suke ta zirya wannan wuri, ganin a ga cewa wannan wuri ya samu tsayuwa da ƙafarsa. Na san injiniya mutum ne mai ƙoƙari, yana da irin waɗannan ayyukan da yawa, amma zai iya barin nasa saboda ya taimaka ma wani ɗan uwansa. Na shaide shi da wannan. Alhaji Mustapha, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma wannan waƙafi da kai domin mahaifinka, Allah ya kai masa ladan, kai ma Allah subhanahu wataala ya sa kai tarayya da shi cikin wannan aiki, kuma Allah ya yawaita mana irin ku, ba a biyu kaɗai ba, Allah ya yawaita mana irin ku a Kano da Jigawa da Katsina da Sokoto da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya baka ƙarfin riƙe wannan abu, ya baka zuciya mai ƙarfi. Allah subhanahu wataala ya baka waɗanda za su taimaka maka a cikin wannan aiki. Muna kuma godiya ga mai martaba sarki wanda ya baro duk abin da yake domin ya halarci wannan wuri ya sa mana albarka. Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa tsawon rai mai amfani. Allah subhanahu wataala yadda ya zo nan lafiya, Ubangiji ya mai da shi gida lafiya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. A fadilatul Sheikh Prof. Sani Umar Rijiyar Lemo.